Ya yi nasarar sarrafa tsamiya daga albarkatun ƙasa zuwa ruwan sha tare da cikakken sahalewa da lasisi daga hukumar rijistar kamfanoni, Corporate Affairs Commission, NAFDAC, da kuma hukumar ƙa'idoji ta Najeriya, wato Standard Organization of Nigeria. Alhaji Mansur, wanda ya kammala digiri a kimiyyar masana'antu, wato Industrial Chemistry, daga Jami'ar Usmanu Danfodiyo University, Sokoto, ya mayar da iliminsa zuwa aikace-aikacen masana'antu ta hanyar kafa Sagir Enterprise a shekara ta 2003. A yau kamfanin ya zama ginshiƙi a tattalin arzikin yanki, inda yake samar da ayyukan yi kai tsaye ga fiye da mutum 140 'yan asalin Sifawa, tare da haifar da dubban ayyukan yi na aikace-aikace da damar kasuwanci. Ƙudurinsa na bunƙasa jarin ɗan adam ya wuce tallafi kawai. Alhaji Mansur yana aiwatar da tsari aiki da karatu, inda 'yan asalin Sifawa mutum 50 ke karatu tsakanin National Diploma da kuma NCE. Mutum 20 suke digiri, mutum huɗu kuma suna karatun digirin digiri, wato masters, a yayin da mutum ɗaya kai yana karatun PhD. Duk suna aiki tare da samun ɗan abin masarufi da kula da karatunsu da bunƙasa na yau da kullum. Bugu da ƙari, ya ƙarfafa sama da matasa 30 wajen koyon sana'o'in tuƙi, famfo wato plumbing, gyaran injin. Tasirin Alhaji Mansur a cikin al'umma ya yi faɗi kuma ya shafi fannoni da dama, daga tallafawa ayyukan ci gaban al'umma, ƙungiyoyi da taruka, zuwa horar da horaswa da jagoranci, wato mentorship, da koyarwa da dabarun kasuwanci ga matasan Sifawa. A fannin ababen more rayuwa, gudunmuwarsa ta bayyana a samar da ruwan sha kai tsaye ga masu unguwanni ba da famfunan ruwa na Sumasafur da gyaran riyojin burtsatse a wasu sassa na garin Sifawa. Haka kuma yana jagorantar gyara da gina masallatai. Kamfaninsa yana ba da tallafi kuɗi da kayan abinci ga maƙwabta tare da tallafin kuɗi na mako-mako ga wasu masallatai da makarantun Islamiyya tun daga shekara ta 2013. Haka zalika yana ba da gudunmawa wajen wutar lantarki ta gari da ɗorewarta da kuma tsare-tsaren tsaro a cikin gari. Saboda wannan manyan gudunmawa da makamantansu, mai girma Sarkin Kudun Sifawa Alhaji Muhammadu Buhari Tambari Marigayi ya ba shi sarauta mai daraja ta Barden Sifawa. Wato kalmar barde na nufin jarumi, abin da ya dace ƙwarai da mutumin da rayuwarsa ta kasance sadaukarwa da hidimar ga al'umma. Saboda haka, don nuna godiya da yabawa ayyukansa na sadaukarwa da gudunmuwarsa ga ci gaban al'umma, dandalin ci gaban Sifawa cikin alfahari yake miƙa wannan lamba ta yabo ga Alhaji Mansur Ahmed, Barden Sifawa. Babanmu, sakataren gwamnatin jihar Sokoto, Alhaji Muhammadu Bello Sifawa, domin ya gabatar da wannan karramawa ga
Barden Sifawa.
Ka wuce wangaka.
Barden Sifawa.
Amma dai abin da suka ƙara, wato in ƙara gode ma SDF da wannan karramawa. Sannan komai an ka ce game da MD an rage. Domin an ce ya kafa wannan abin tun 2003, kaga yau shekara 22 kenan. Sannan an bayyana abubuwan da dukan muna shaida ne ga waɗanda sun ka samu abin yi ta hannu ne. Sannan ba shi ɗaya ba, ya zama misali ga wada aka business in kana son ka yi. In kana son ka yi, gashi nan. Sannan ko yaushe na san ko nan muka shirya misali wani abin faɗakarwa, ana kira ne ya ba da gudunmawa ga haka. Ya zama abin misali ga haka. Sannan in kana karanta tarihi, sometimes me I feel, you know, when you are reading other people, su Da Vinci, su Galileo, ka ji somebody is polymath. Polymath is somebody who is versatile, is everywhere. The only thing that is MD. But he's electrician, he's plumber. He is not, there is no work he can not do when he started that job. That's why if you are starting in the kana aiki, dole ka fara a ƙasa, so da ko da ka girma ka san all the loopholes, duk wata hanyar cuwa-cuwa da wala-wala da ƙungiya-ƙungiya ka sani. Lokacin kafin abin ya kai ka.
In tanki ya samu matsala, kamin ka zo ya shiga tankin. So kai wanda aka ɗauka aiki baka da damar cewa ai kai menene menene the money is inside. Sannan for me, I used to call him Julius Berger. Duk ginin da har gani nan shi yayi shi. Duk ginin da ka gani nan, wani minista shi yayi shi. Duk inda ni gini shi yayi shi, ko nan na makaranta, ko nan na foundation, ko wannan wanda ake, ko na ina shi yayi. Sometimes I ina mamaki ko yana bacci ko yana abu. Sometimes I gwada aka ce ai zaure Malam Yahaya, muna nan an kai meeting ana so ai zaure. Ko da muka tashi a je gida an fara gini. Ya gini? In ka bashi aiki an gama. So ni ma ina ƙarfafa gwiwa, ina ƙara tabbatar da wannan zaɓe da an kai ya dace. Duk waɗanda an kai sun dace. Kun ga wanda aka kira wancan malama, ko da yake ne inda ni aka kira in bada awa, ai da suna ce sauka ƙasa. Amma dai kun ga misali duk waɗanda aka ba sun dace. Misali a samu wadda tsaya ta jajirce ga wannan abu, mace mai tafsiri, mai kula da kun san matsalolin mu a nan sun yawa a gidaje. Sai muna godiya ga SGF da wannan zaɓen ta yi, kuma duk da haka za a ce mai congratulations hakan hakan. Kun yi abin ƙwarai da madam ta ba ita ma mun gode. MD shi ma mun gode. Thank you very much, mun gode.
Bardan Sifawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Kafin in gabatar da wannan